الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل الطيبين الطاهرين المعصومين، سيما بقية الله في الأرض صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. To zan fara da taya mu jaje. Jajen musibar da ya auka ma gidan manzon rahama sallallahu alaihi wa bayan rashin manzon Allah ɗin kuma da abubuwan da aka yi, sannan ƙarshe ya ƙara da shahadar Sayyidatu Nisa'il Alamin salamullahi alaiha, wanda ya auku a rana mai kamar ta yau za mu iya cewa, don ana cewa bayan wafatin manzon rahama sallallahu alaihi wa da kwana 75 ne. To musiba ce babba wadda ta shafi wannan al'umma gaba ɗaya, amma bil akhas magoya bayan iyalan gidan annabi, don su suka san da musiba, su kuma suka san irin abin da ya sami al'umma sakamakon wannan, a yayin da mafi yawan 'yan al'umma ba su san da wannan ba. Ba ma kawai ba su san da wannan ba, kuma wanda suke musanta ko haka. To shi wafatin manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi musiba ce babba wadda ta girgiza al'umma, kuma aka yi ta koke-koke a birnin Madina saboda rashin annabi da katsewan wahayi da rashin uba mai shiryatarwa. To babban masiban kuma wahayi ya zo ya ƙare yanzu, to kuma wasu masa'ib suka biyo baya na waɗanda su kuma ba addinin ko al'umma suka dame su ba. Abin da ya dame su shine shugabanci. Waye zai zama shugaba bayan annabi? Shi kawai abin da ya dame su kenan. To kuma suka aukar da abubuwa masu ban takaici, wanda shi ma abin takaici al'umman nan da yawa ba ta san ma ya faru ba, ko kuma ba ta son ta sani. Wannan daga cikin wa'annan masa'ib ne har ya zuwa shahadan Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Ba mu da ƙaulani dangane da ranar wafatin manzo Allah sallallahu alaihi wa ranar 28 ne ga watan Safar. To kuma sanannen abu ne, har da ruwayan sauran mutane suna da shi a littattafai, cewa manzo rahama ya gaya wa Sayyida Zahra, kuma akwai mutane a wurin, amma ya gaya mata a kunninta ne cewa an masa na'ai, abin da ke cewa na'ai, an mashi nuni da cewa lokacin tafiyansa ya yi. To sai aka tana kuka, sai ta fashe da kuka, sai ya ce me ya sa kike kuka? Ta ce kukan rabuwa da kai. Sai ya ce ai albishirinki, in na tafi ke za ki fara biyo ni a inda nake. To sai ta aka kuma tana murmushi, ta yi murna kuma. Wancan ta yi kuka, wannan kuma ta yi murna. Har aka ce an tambaye ta, mai wani me ya faru ne muka ga manzo Allah ya magana da ke, ba mu san me ya ga miki ba, amma sai muka kin fashe da kuka, kuma me ya ga miki kuma sai muka ga a lokaci guda kuma kina farin ciki. Sai ta ce eh, yanzu wannan dai asirin annabi ne, ba ta iya faɗa. To bayan wafatin annabi sai ta ce to yanzu zan iya faɗa, saboda yanzu ba shi cewa ga abin da ya faru, ya gaya min cewa lokacin tafiya ya kusa. To shine ne kukan rabuwa da shi. To kuma sai man wani albishir da cewa to ni ne zan fara riskan shi, saboda haka sai ne murna da hakan. A wato an ana bakin cikin rabuwa da shi, to kuma za a je a sadu da shi, a ga ya zama abin farin ciki. To ta yi mutum ya ce mutuwa, to kuma yasa kuke bakin ciki, tunda har ita ma wanda ta tafi ma murna ma take?
Sai mu ce eh, dole mu yi bakin ciki saboda musibar da ya sami al'umma sakamakon wannan. Dole mai bakin ciki, musiba ce babba da ta sami al'ummar nan. In ka tambayi waɗannan mutane wanda suka yarda su musulmi ne kuma suka karanta littattafan addini, ka ce masu meye matsayin Sayyida Zahra, in suka ce maka ita yar manzo Allah ne fakat, sai ka ce shikenan, illa iyaka ita yar manzo Allah ce kawai shikenan, ba ta da wata daraja. Sai ce to ita dai yarsa ce, kuma dai tun da shi annabi ne, yarsa tana da daraja mana tun da yar annabi ce. To shi Allah ta'ala bai ba ta wata daraja ta musamman ba. Mai wa su maka shiru, kila in ka tunatar da su, to ashe a cikin sahihin littafin ku wanda kuke sahihin, ashe manzo Allah bai ce Fatimata sayyidatu nisa'i ahli janna ba, ta ce shugaban mata in aljanna. Kaga ma'ana kenan ba wata mace da ta kai ta daraja kenan, tunda ta zama duk darajan mace a wajen Allah wannan ko Mariyatu bin Imrana ne alaihi masala, ko kuma Asiya binti Mazahim matar Fir'auna, wanda Allah ya ba da misali da su, daraballahu mathalan lil ladina amanu mar'ata fir'aun, da ƙarshe kuma aya ta wa baranta Imran lati ahsana farja. To kaga wa'annan an ba da kyakkyawan misali da wa'annan bayi na gargaru sun kasance ainihin an ba nuna suna da matsayi babba, har ma an ce istafaki wa taharaki wastafaki ala nisa'il alami, har suna cewa ita Maryam ita ce sai da nisa'il alami. Ai ba a sabkar da aya an ce Fatima ita ce sai da nisa'il alami ba, ko da ke zuba muna maganan darajar sai da Fatima ba ne, amma na maganan wafatinta ne. To amma sai mu ce musu to eh, to in haka nan ne ita Maryam, kun ga ita na farko ita matan Fir'auna ma mai ta ce rabbi li indaka baitan fil janna ko wa najini min fir'auna ma amalihi wa najini min alqawmi zalimi. Aka ce sai aka ga tana dariya a ruwaya, alqur'ani ya kawo wannan dai, amma bai ruwaya kuma sai ya kawo cewa a lokacin da Fir'auna ya bankare ta, a yi mata bankara ne, wato irin bankara a tsaye kamar an sa ta a turke, aka sa ƙarshen turken a bayanta, aka ɗaura ƙafafunta a ƙasan turken, sai aka bankara ƙirjinta, sai aka ɗora dutsen niƙa, sai aka sa idon ta ya dubi rana, ba ta iya kauce makallon ranar ba a ranar tashi. Ta lokacin ta yi wannan addu'a sai kawai ta hango gidanta aljanna, sai aka ga tana dariya, sai Fir'auna ce ta hauka ce. Ta hango gidanta aljanna sai tana dariya, sai ce ta hauka ce. Shi bai san ni'imar da ta hango ba, ana zararanta ta wuce gidanta. To kaga ita yar aljanna ce ko? To kuma idan Maryam sayyidatu nisa'il alamin ne, to kuma ita ma ina za ta? Ko gaya mini. Aljanna. To idan aka je duk suka haɗu aljanna, sai aka ce to ga wata ita ce shugabansu. Da hadisin manzara sayyidatu nisa'i ahlil janna. To ta fi su ko ba ta fi su ba? Tun da ta zama shugabansu aljanna, ashe ta fi su daraja ke. To ta yi mutum ya ce kun iya mandiki haka ɗin ne. To ya zai ce haka in ba ka ba zai wurgar da sahihinsa. To sai mu ce to in haka nan ne, ashe tana da wata daraja ta musamman da Allah ta'ala ya mata. Kaga ashe al'umma a ce ta jahilce ta, bata santa ba, ƙaramin musiba ba. Lokacin da mun saba a irin wannan zaman mukan yi na kwana 3 ne, domin kamar yadda ya zo cewa ainihin kwana 75 ne da wafatin annabi ta bar duniya. Saboda haka zai zama idan tunda akwai watanninmu na yin 29 ko 30, To Safar 29 ko 30 ba mu sani ba. Al-Muharram 29 ko 30 ba mu sani ba. Za ka kida kwana 75 daga 28 ga watan Safar. Saboda haka idan watannin nan guda biyu duk sun yi nukusan ne, to ranar 13 ga watan nan ne ranar wafatinta. Idan kuma ɗayansu ne ya nukusan, ɗaya kuma ya cika, to ranar 14 kenan, rana mai kamar ta yau kenan. Idan kuma duk sun cika ne, ranar 15 ne, rana wata gobe kenan. To shi kenan sai muka ce tun da haka nan ne duk kwanaki uku za mu ɗauka muna jajen gaba ɗayansu. Duk dai ɗaya daga cikinsu ya shi to saboda haka ma duk dai duk uku ma. Za ka shekarun baya mukan ɗauki kwana uku ne a jere. Don haka mukan sami majal na fayyace abin sanka-sanka. Da yake alhamdulillah wa'insu an sajjala, in mutum ya damu ya duba zai ɗauka zai gan shi a wasu an sa a YouTube, wasu ma sun kira sun kuma ana YouTube ɗin sa a waɗansu mahalli ko Telegram ko irin wani, zai ga ainihin kwanaki ukun da muka yi, zai ga rana ta ɗaya. Kowace rana kuma muna yin zama biyu, mu zauna kafin magariba, mu zauna bayan isha. To duk kuma akwai mukan karanto duk bayanai daban-daban, kuma yakan zama lokaci bai ishe mu ba. Haka makazalika ma muka zo maulidinta wanda ya yi auku a rana watan gobe, shi wannan ba wani tantama dangane da ranar 20 ga wata ne. To shi ma mukan ɗauki kwana uku, shi ma mukan sami aƙalla zama biyar, don ɗaya daga cikin wai kan zama shi ma zama shida, har ma ko mu ce zama shida ko bakwai ko takwas ba. Don ainihin a lokacin akan kuma yi, akan yi procession a gari ranar 20 ɗin, sannan kuma rannan kuma za mu zauna, sannan kuma bayan wannan kuma kashe garin procession ɗin akan ma yara nasu na musamman, akan yi wasannin yara, to yara sukan wataya. To duk kaga ana bukukuwan akwai shi ma a kwana uku. Saboda haka mukan sami dama wayannan zama har guda shida a lokacin wafati da shida a lokacin haihuwa. To mukan yi karatu daidai gwargwado kuma, amma duk da haka lokacin ba ya samu, sai dai mu rairayo an abin da ya sauƙaƙa. To mutane za su ga cewa ba muna musu magana ne da ka ba, a muna karantowa ne. Wani lokaci kuma mukan ɗauki da lokaci ma mu ce to bari mu karanto daga littattafan Ahlus Sunna, ba daga na Shi'a ba, duk mutum ya san cewa wannan abin yana na a rubuce. To wannan abin da ya faru da Sayyida Zahara na mun ke cewa shahadanta ta shahada eh, shi ma mazahara ma ana mazahara an cewa shahada eh, kuma shi ma ko a ruwayan su duk sukan ce haka nan, cewa ainihin akwai su suna cewa tun wani guba ne da ya ci lokacin da suka je a Khaibar. Wata Yahuda ya ta tambayi wani ɓangare ne na nama manzo Allah ya fi so, aka ce cinya, sai ta zuba guba mai yawa a cinyan akuya ta gaso ta kawo. To kuma su uku suka fara ci, sai kafin ya kai baki, amma an ce ya kai ma baki sai ya tsaya ya firzar, amma ya riga ya shiga bakinsa, amma ya firzar ya ce naman yana gaya musu cewa an sa guba. Amma ko ɗaya daga cikin su wanda shi ya haɗe kuma ya yi sanadiyan shi ya yi shahada. To ɗaya kuma ya ta ciwo, amma shi ma ya warke. Shi manzo Allah ya ce ba wannan abin bai gushe bai na taso masa. Saboda haka suna cewa shi wannan ne, kuma dai suna da rawayan cewa amma manzo Allah dore, kuma ya ce ba na hana ku man dore ba, suka ce ai, ya ce guba ko ka bani, suka ce a kasan mai ciwo da rashin son magani. To amma manzo Allah ne wa ma yantiqu anil hawa, ko a wani hali suka ce ka san mai ciwo da rashin son magani, shine sai aka dora masa. To sai ya ce to da ya ce to ku sha, sai ba su sha ba. Duk yana na arwayansu. To shikenan, bayanan ba mana maganar wafatin manzo Allah ba ne. Wafatin manzo Allah muka ga dama muka ce shahada yayi daidai. To sannan kuma ita ko nata ba wata tantama shahada ce, tunda tun bayan wafatin manzo Allah an mata abubuwa wanda ya zauna ta yi jinya har na wa'annan kwanaki. To kuma ƙarshe ta tafi.
Abubuwan da aka yi mata an yi bayan wafatin manzo Allah ba da jimawa ba ne, a farko farkon Rabiul Awwal kenan, wanda ya kai ga ainihin aka karya mata haƙarƙari, ƙashin awaza kenan, aka kuma sarayar da tayinta ta aka sa ta yi ɓari, kuma ta yi ta jinya har wa'annan kwanaki. Sannan ƙarshe bayan kwana 75 ta bar duniya. Har wala mukan tuna da shahadanta a ranar 95, wato 3 ga watan gobe kenan. Shi ma akan yi, akan tuna saboda suna cewa a rubutun da da 90 da 70 duk rubutun iri ɗaya, don ba su yin ɗigo, ba su wasali. Daga baya ne saboda shigowan baƙi aka yi dabaran a bambanta ma mutane ƙege. Idan suka yi ƙege, ƙegen na yana iya zama na ba a ƙasa, ko na nun a sama, ko na ya a ƙasa, ko na ta a sama, ko kuma na sa, mana shi samol mukan ce masa da Hausa, mai ɗigo uku a sama. Duk ƙege kawai za a yi mashi. To haka kuma idan a ha ƙarami da ha ƙarami mai ruwa, duk dai ha ne kawai za a sa ba ruwa. To amma su Laraba sun iya faɗan sa, sun san bambanci tsakanin ha da ha. Kamar yadda Bahaushe in aka yi rubutu irin da harufan boko aka sa daɗi, in aka rubuta daɗi, daɗi zai ce ya san wannan da ne, wannan ya tsa ne. Amma shi in yana karanta ya san bambanci ko da an sa da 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 ne, amma shi ya san bambanci saboda harshensa ne. To haka na rubutu da ha da ha duk shi an san hamsa, hamsa mai ɗigo ne, saboda haka automatikiyan ko ba ya ɗigon ba shi za su ɗaya faɗi ɗigon. To shi kenan dai, wato kenan sai a 90 da 70 duk rubutun ɗaya ne a rubutun da. Saboda haka wasu ke cewa to ai wannan rubutun ya ce hamsa wa saba'ina ne ko kuma hamsa wa tis'in, don rubutun 90 da 70 duk ɗaya ne a rubutun da. Za su yi haƙora kamar guda huɗu. To haƙorin farko ta ne, ko haƙora uku na farko sin ne, haƙori na gaba ba. Kaga 90 da 70, tis da sab duk haƙora huɗu ne ko? Yawa, shi yasa to ala halin akan tuna a abin 95 ma ba laifi da haka nan, amma dai gaskiyar magana shine an fi ƙarfafa 75. To wanda yake nufin ta yi jinya na ta yi fama da baƙin ciki bayan wafatin mahaifinta, sannan kuma aka goma masu insu baƙin ciki ɗin har ta kai mashahada. To shi ke cewa a wancan lokacin mukan sami dama har mu karanto daga ciki na abubuwan da suka faru. To kuma mutane sukan saurara su ji, kuma ƙir'o'insu na nan, waɗansu ma sukan yi an yanko su ƙir'o'i mutum zai ji. Amma da yawan mutane wanda ba su son magana, ko dai su yi an tayo ashar ashar ma sosai irin na maguzanci a nan ƙasan kenan, kuma ba a nan ƙasan ba ma, don har an na ƙasar Laraba akwai wanda na ji ana cikin malaman sa ya cewa kazi kazi, wai ƙarya aka yi, ana cewa an zalunci sai da ba wanda ya zalunce ta. To kaga wai ƙarya aka yi, duk abin da kuma akwai shi a cikin littafansu. To na wani bayani da ban so in yi shi da dogon bayani ba, amma wani ne ya rubuta littafi. Don ka san lokaci in kana gaya mutum magana, in ka gaya masa gatsa ba ganewa zai ba, gara ka ahala shi ga shi ya gano, shi ya gano da kansa sai ya fi ga fahimta. Wani yake lokacin muna tsare a lokacin Abacha a gidan yarin Kaduna. To shi Malam Muhtar Sabi yake ba labarin a ɗakinsu, tun da an raba mu, wanda mu area mu daban, da ni da Malam Turu da Alhaji Alami da Abubakar Miza, mu an kai mu wani wuri ne mu huɗu. To su kuma suna zaune ɗaki guda tare da wasu mutane. To akwai wani mutum, akwai wani, sai aka kawo musu wani lauya.
Sai shi ya ga wani littafi na Ingilishi na Malam Muhtar, sai ya ɗauka yana karanta. Sai shi wannan mutumin ya yi bayanin abin da aka yi masai da Zahara. Ya ce wani mutum ya yi mata kaza, ya yi mata kaza, ya yi mata kaza, ya yi mata kaza, amma bai sa sunan mutumin ba. To sai shi ya ka ɗauka ya karanta. To sai ina gaya ma wani malami, shi malamin fitacce ne yanzu, ba ƙur'ani ne fitacce. Sai yake ce masa, ah, na ka ce ai manzo Allah an mata kaza, an mata kaza, wani ya mata kaza, amma ba abin sunan mutumin ba. To shi malam Mutar kamar yana bacci, ya rufe idonsa, amma yana jin su. Sai ya likimo, kamar yana bacci ne, sai ya ji wannan mutumin ya ce, "Wane ne?" Ya ce, "Wane?" Ya ce, "Shi." Ya ce, "Shi?" Ya ce, "Wallahi shi." Sai kamar bai jin su. Sai ya ce, "Lokacin da muke gayan bincike akan Shi'a, mun samu wani littafi na Shi'a." Ya ce ya faɗi littattafai daban-daban na Ahlus Sunna, ya ce a duba waɗannan littafi da mujalladi da shafi an kawo wannan. Ya ce saboda muna son mu karyata su, duk littattafan sai da muka duba, sai muka ga ashe duk da gaske. Ya ce tun daga nan na san sahabban na mutane ne ko shi ko ya rikirma bai ce mishi komai ba. To suke har muka ce to mu irin waɗannan muna jin tsoron wata rana in su suka yi balli suka faɗa, za su faɗa gatsar ne. Shi kuma shi da za a ga maka gatsar, to ba ganewa za ka yi ba. Kaga idan ina bai ga wani kan ga shi wannan mai rubutun saboda dabara sai ya ce wani mutum ne ya kaza, ya kaza, ya kaza, shi ba mutum ba. Amma kaga da sai ya je a hankali ya bincika bincika, sai ya nasu duk area da aka faffaɗa na Ahlus Sunna ne, kuma duk abin da aka faɗa ɗin daidai wa daidai haka nan ya faru. To na san ba kowa ne ke da ahaliya ba na ya je bincika ɗin, wani ba zai iya binciken ba. Akwai wani kisa ma har zan baku na wani kes da na sasanta yau shekara kamar 30 kenan. Muna nan Kwarbai lokacin, tsakanin miji da mata sasanta. Ta kawo ƙarar mijinta, ta ce lallai sai dai a raba aure. To ni abin da ya bani sha'awa da abin da ta faɗa, zan ce mata a lokacin zan ce mata yarinya, amma yanzu na san tun da shekarar 30 kaga ta girma. Ga ko lokacin tana da yaya. Sai ta ce, amma ne lokacin da na ganta a matsayin yarinya ne. To amma an ƙara 30, ka san an in ana da in a lokacin ana da ko da 25 ne, kaga yanzu aka ƙara 30, kaga yanzu ai 50 da wani abu ne ko. To yanzu sun ce mata hajiya ko malama. To a lokacin sai ta ce wannan shi mai gidanta, ta ce ta kawo ƙaran shi ne tana son a raba aure. Shi subhanallah. Ta ce dalili, ta ce ni ban karatu ban yan bai bani sha'awar magana. Ta ce ni ban yi karatu ba, amma an gaya man wa'annan mutane ga abin da suka yi ma sai da Zahara. Na ce to wallahi ba na san su tun da abin da suka to kuma ce na ji kazet malam ya tabbatar da cewa sun mata wannan abu. Na ce to ba na ba su, ba na ƙaunar su. To shi ko sai ya ce Allah ya kai shi inda ya kai su lahiran lahira. Sai na ce to ba aure. To shi ne, to sai na ɗauki lokaci ina mata bayani, ce a ba ko za a yi aure. Ai wannan matsayin da ya ɗauka ba zai hana aure ba. Abin da zai hana aure shine ya zama nasibi. Nasibi ne ba aurensa. Nasibi shine wanda ya kafa gaba ya zuwa Ahlul Baiti. Amma idan daidai gwargwadon ilimin da ya zo masa, an ce masa so na mutane lafiya lau, mutanen kirki ne, ya tafi haka nan, ba laifi. Ke kuma kin san da abin da kika sani, sai ki riƙe naki, shi ma sai riƙe naki, amma aure na nan, ba aure ba zai. To shikenan dai an sasanta dai, ta dai yadda sai an koma. To rannan wani tudu wani gangare mun tsaya a daidai wani ko gidan mai ne haka, sai mutumin shi dan uwa din ya zo ya ce ga wannan matsalar yanzu ba ta. To na gane abin da yanzu shi ma yau to cikin abin da na ce masa, na manta in ce, na ce to kai kuma me naka na cewa Allah ya kai ka inda ya suwa da wani, ka ce Allah ya kai ka inda annabi yake ba. In su wa'annan mutanen na annabi ne sai ka gansu a wurin.
Sai na ga ta yi murmushi. Kai dai ka ce Allah kai ka inda annabi yake. Kaga sai ke in mutanen annabi duk sai ku haɗu hare. To shi kenan, daga baya ya ka ce malam gafarta malam, wannan maganar da yanzu ba matsalan ta kau. To kaga ido ya buɗe kenan, shi ma idonsa ya buɗe. To ni abin ba ni sha'awa da ita wannan sista ɗin, inda ta ce ni ban yi karatu ba, amma na ji an gaya min kuma na ji ƙasar malam ya ce haka ne. Na ce to wallahi ba na ƙauna wani mutane. To kaji fa, to kaga ita ba ta da ahaliyan ta bincika, amma da aka gaya mata bata musanta ba. To amma wasu da zaran an ce musu ga abin da fa ina ai sai faɗa, sai ma zage-zage, kaga sun doɗe ƙofar su banci komai. To akwai waɗansu suna da ahaliyan kuma sun sani sarai, ba su sani ba ne, ba su so ne. Wasu ba su sani, sun sani sarai, don wasu da gangan ne suke suna tauye abin ne, sun sani. Kuma wasu sukan ta uzuri ga mutanen nan akan abin da suka aikata. Daga cikin uzurorin da suke masu har da cewa to ai ba a san dalilin da yasa suka ɗauki wannan mataki. Yayo sun hango wata maslahan da mu ba mu gani ba. Na san wani littafin na karanta ma mutane wannan sharhi Nahjul Balaga, na kawo wannan, na ce habawa malam, ya za ka faɗi haka nan? Ai su sun faɗa da bakunansu, sun faɗi dalilin da suka yi, uzurin da ake musu sun riga sun faɗa. Kana neman uzurin mene? Mutumin da kai ji mai uzuri ka ce ka akwai wata matsala ne da ya hango wanda kai ba za ka gani ba, to shi ya faɗa maka abin da ya hango. Sun ce Madina fa muke, in Ansar suka yi dafifi a gidan Ali za su fi ƙarfinmu. Tun ba a kai ga haka nan ba, mu je mu san mai abin za mu. Je dan ya ce to ya zan yi da shi, alhali akwai yar manzo Allah tare da shi. Ya ce bar ka gani, wasu su biyo ni daga bayan wani ya zo sai ka turo shi da reinforcement. Suka zo, ya ce ko ku fito daga gidan nan ko in banka wuta an kona gida duk da ku ƙone. Aka ce da yar manzo Allah fa a ciki, ya ce ko da ita ba. Kuma ya ce aka kawo kirare ya sa a shi cinna wuta din, ya ƙona ƙyauren, ya daka, ya buga, ya ji kururuwa a bayan ƙyaure, ya danna, ya buga, ya ce na san waye a bayan ƙyauren, shi yasa na buga. Shi ainihin bai ishe shi ba buga danna ƙyauren. Akwai abin da ake ce mai smart, irin akwai da ƙyauren mutanen da kowa yau na san da irin wannan ƙyauren a ɗakin kakata inda na yi rayanata. Ainihin akan ɗauki ƙyauren ne a sa a ƙofa, sai a ɗauko wani turke a tokare shi. To dai inda ake tokare shi akwai ƙusa wanda ke riƙe shi. Irin wannan in ka tura ta waje ɓamewa yake ƙara yi, ba a iya buɗe shi ta waje. An bayan ma labarin wata irin wannan wani gida gobara ta kama, sai ana tunkwala ƙofan wajen nufin za a ɓalle, yara na ciki, sai yana da ɓamewa. Shi in ka tura zai ɗaɓewa ne. Shi yasa ainihin ɓarawo ba zai iya shiga ta ƙyaure ba, sai dai ta ƙasa a janye shi wannan turken, to sannan a cire ƙofa ta ciki, amma ba zai yiwu ka buɗe ta waje ba. To yayi wanda ke ba yaran ana ci suna ihu, amma da aka ce da yake irin suna yin jinka ne na ciyawa, amma sukan yi musu abin da suke ce masarufi, sukan sa kara ne ma suke sa su kasa su ɗan yayyaba abin nan ƙasa, irin karan da kaman karan dauro wanda gara ba ta ci, sai a ɗan yayyaba ƙasa a sama. To sai in ya faɗi, in kan cewa ya ƙonin ya faɗa, shikenan ba zai kama da wuta ba. Sai zama an sami yaran da ƙarshe bayan an ɓalla katanga. To shikenan na baku labarin ce to irin wannan mismar ɗin, wannan kusa ɗin da shi a ƙyaura ta ciki, saboda haka da yana sai danna ƙirjinta, shi ya karya ƙashin awazanta. Kuma tana da ciki, sai ta bari, kuma bai ishe shi ba, da ya buɗa ya ganta, ya kwance-kwance ya koɗa mata mari.
Shi da kansa ya rubuta ne, rubutaccen takarda ne, kuma a cikin littafin Ahlus Sunna za ka iya samu, amma dai idan ka bincika ka gani, kar ka ce shi ya gaya maka. Ya ce da na ga hasken da ya fito daga fuskanta sai da ya firgita ni, na ji tsoro, na ce anya za ku iya wannan aiki ko? Ya ce to amma tun da mun fara mai zuwa ƙarshe, sai na kwance kwance na koɗe mata da mari. To a lokacin ne sai na ga Ali zai fita. To sai ce dunakum Ali la yafutannakum, ga Ali nan kada ku wuce muku. Sannan suka kama Ali. Shi Alin yana ganin ana yin wannan aiki ya fita. Akwai wani ruwaya ana da magana da baɗin sabon sai yake ce masa wani abu ne zai fi bakanta maka rai. Kowane ya faɗa, ya ce wani ya ce mutuwan ɗa, wani ya ce kaza, wani ya ce kaza, wani kaza, kowane ya faɗa. Ya ce to abin da ya fi baƙin ciki shine kana ji kana gani ana marin matarka dukan ta ma ba za ka yi komai ba. To ita matar Amirul Mu'minin fa ba kawai mujarradin mata aure ba ce kawai, ita ce yar fiyayyen halitta, ita ce sayyidin nisa'il alamina, ba mace da ta kai ta daraja a duk halitta, ita ce ake ma wannan. Bid'atul Mustafa da hadisi ɓangaren jikin manzon Allah sallallahu alaihi wa. To mutanen suka sun yi abin da suka yi, mutum zai sha mamaki ya ce aka yi haka nan ne. Ali ba jarumi ne ba, kowa ya san jaruntaka Ali, kowa ya san Ali jarumi ne. Wane ne Badar? Ali. Wane ne Uhud? Ali. Wane ne Handak? Ali. Wane ne Khaibar? Ali. Lokacin Badar kowane sai ka ji ya ce Ali ya kashe ni, Ali ya kashe ni, Ali ya kashe ni. Mutum 70 nan da aka kashe, imma Ali ne masa sara ɗaya suka mace, ko kuma shi ya sansa masu da sara ɗaya aka ƙarasa su, don shi baya sara biyu. In yi sara ɗaya in mutum ya cika shi kenan, ba kawai sai dai wani ya sansa ma sai dai wani ya ƙarasa shi. Uhud kuma aka danna a guje, da aka ji kururuwan wani shaidani yana cewa ya kashe manzo Allah, amma sunan sai faɗa gasar, ya ce qataltu fulana da ƙarfi, sai mu aka firgice aka fara zuba a guje. Kuma Madina ya shaidan ya je Madina ya yi kururuwa da ƙarfi ya ce qutila Rasulullah. A nan da yake shaidan ya san in ya ce qutila Muhammad za a ce a wannan shaidan ne, sai ya ce qutila Rasulullah a cikin garin Madina. Mutanen Madina duk suka shiga kuka. To a lokacin aka na zuba a gujen shi Ali ya ce bai ga amfanin ma rayuwa ba tunda ba annabi. Sai ya dubi dandazon kafirai ya ce bai ya shiga kawai ya yaƙe sa ya shahada. Ya dunga saran filin waya, ya dunga filin waya, sai ga manzo Allah. Ashe sun yi da fifi ne a kansa, da ya dunga share kawo kakau sai ga annabi. Ya kogin halin aka na ba kowa san wannan sanannu ne. Waye Handak, waye kwama da Ibn Abdul shine, waye balle kofan Khaibar shine. To amma yanzu ai masa wannan, ai masa wannan, mutane za su ce ai ba zai wa. Sai mace eh manzo Allah ne ya bashi labarin za a yi. Su ma inda suka yi masa din sun san dalilin sa suka yi masa, suka ce Ali fa jarumi ne, za mu iya wannan aiki. Suka ce innahu la Musa, ai an masa wasiya kuma wallahi mun san shi sare ba zai tashi akan abin da annabi ya umarce shi. Manzo Allah ya umarce ya ce mishi ya dore. Manzo Allah ya bashi labarin duk abin da zai faru, sanka sanka. Amirul Mu'minin fa kamar ya karga cewa ma kadhabtu wala kuzibtu, yana ba da labarin abubuwa da dama sai ya ta mamaki. A wani ya taɓa wata magana sai wani ce mishi ka san gaibu. Sai murmushi ya ce sanin gaibu sai Allah. Allah ne ya gaya manzansa, manzansa ya gaya mani, ban san gaibu ba. Amma za ka ji ya faɗa sarai abu ne bai faru ba amma ya faɗa. Kuma inda ya taɓa cewa duk wanda zai ja da ni har ya zuwa ranar alkiyama, manzo Allah ya gama shi.
Kuma ba wani mutumin da zai kira mutum 100 su ansa masa akan shari'a ko ɓata face manzo Allah ya face ya ce face na sani mun manzo Allah game na san shi, na san inda za a yi shi, na san cewa ƙarshe mutuwa zai ko shahada, kuma na san inda zai mutu ko inda zai shahada har ya zuwa ranar alkiyama. Mutum zai kira ya zuwa ka shirya kenan, amma kira zai zuwa ga bata ko mutum 100 su bi shi, shi ma an gaya masa. To shi an gaya masa abin da zai faru. Manzo Allah ce, ya za ka yi idan kana ji kana gani aka cinna ma gidanka wuta bayana? Ya ce, ya Rasul, a cinna ma gidana wuta? Ya ce, eh, za a yi. Ya za ka yi idan aka kutsa gidanka, matarka ko hijabi ba ta da? Za a yi haka ne? Ce za a yi. Ya za ka yi idan kana ji kana gani aka to wa'insu magana da tsauri? Sai Amir mai shuru shi, ya za ka yi idan aka karya haƙarƙarin matarka? Ya ce za a yi haka nan ya Rasulullah. Ya ce za a yi. Ya ce to ya Rasulullah, a kowane sai ce mai kake umarta ka? Sai ce ka daure. Ya za ka in kana gani ana koɗa matarka da mari? Ya ce ya Rasulullah, za a yi haka nan, ina nan da rai kuma da lafiya. Ya ce ƙwarai. To me kake umarta ta da shi? Ya ce ka daure. Sai shiru, ce to zan daure. Akwai wanda har sai ya yi kuka, sai ce to ya Rasulullah, me ka umarce ni da shi? Ya ce ka daure. Sai ce zan daure. Duk abin da ya faru nan gaba ɗaya an gaya masa, kuma an ce ya daure. To ya ko daure. Shi yasa suka iya yi, suka ce innahu la musan, an masa wasiya, kuma ba zai kauce ma wasiyar annabi ba, komai muka yi masa za zai rama ba. Amma akwai abin da ya fusata suka zuba a guje. Bayan wafatin Sayyida Zahara, cikin dare ya mata sallah ya bizneta. Da safe aka ce mutane jiya Allah ta'ala ya masa Sayyida Zahara wafati kuma an mata jana'iza. Sai suka sha shine ba a kira su su suka yi jana'izan ba, ya kamata a kira su, su ya kamata wani ma ya kamata ya ba da sallah ɗin. To saboda haka ya za a yi haka nan? A ce kuma yar manzo Allah ta rasu, ba sarkin musulmi ne zai mata sallah ba? Ga sarki, ga waziri, a ce ba su suka yi sallah ba, wannan ya dace? Ina aka suka ce bari mu je mu tono ta mai mata sallah. Sai suka je baki suna za su tauna kaburbura, akwai sababbin kaburbura. An ce Amirul Mu'minin, an ce kamar yadda kuka sani a wa'ansu riwayoyi ma har da shi kansa ranar wafatinsa shi ma an yi kaburbura wanda ba shi ne a ciki ba aka bizne don a ba mutane wahamin cewa shi ne a wurin, amma ba wanda yasa aka bizne inda aka bizne shi. Shi ma an yi kaburbura a baki sababbi don a nuna ɗaya daga cikin su nata ne, amma ba san wane ne ba. Saboda haka sai suka ce bari su je su daga duwatsun nan su tono ta su yi mata sallah. To ashe shi Ali ba ya mata sallah ba? Ya ce to ai mata sallah. To anan ne aka ce Ali ce kuna daga dutse ɗaya daga cikin duwatsun nan zan shekar da jini nan ku a kansu. Sai aka ya zaro takobi, sai suka danna a guje. Aka ce Ali ya fusata. Ba su da Bahaushe ne sai shi ya shiga uku tara ma kai uku sau ba iyaka ma. Ya san cewa yau suna ganin Ali ya zaro takobi sai suka zo a guje. Dalili in suka ɗaɗɗaga ba su gani ba za su fara tunanin aka bizinta. Za mu kawo ga batun cewa ina aka bizina Sayyida Zahara ba wanda ya sani har ya zuwa yanzu ɗin. Sai dai in Imam ɗanta Ajjala Faraja in ya zo zai nuna inda aka bizina mahaifiyarsa. Amma yanzu mafi ama suna cewa tana baki ne, wai ga hako wani kabari da suke cewa shine kabarinta. Za a gan shi akwai wasu kaburbura, akwai kabarurrukan a'immatu baki, akwai kabarin za kabura guda huɗu a jere, kabarin Imam Hassan al-Mujtaba salamullahi alai, Da na Imam Zainul Abidin alaihi salam, da na Imam Baqir, da Imam Ja'far Sadiq alaihi salam. To a jere su huɗu. To can a gaba akwai wani kabari, shi kuma sai suna cewa na Sayyida Fatimatu Zahra ne. Amma a wajen ruwa, a wannan ama kenan, a wajen ruwayan khasa lalle ba kabarin ta ba ne, kabarin Abbas ne dan Abdul Muttalib. Shine wannan kabarin da yake baki gaban su, kusa da shi a kabarbaran su a imma ɗin nan guda huɗu. Amma ba wata ma dangane su a imma guda huɗu su ne wayannan a jere: Imam Hassan, Imam Zainul Abidin, Imam Baqir da Imam Ja'far Sadiq, su ne a jere su huɗu. To amma shi wannan da ɗayan da suke cewa na Fatima ne, na Abbas ne. To shikenan, kaga kabarinta mafi oye ne, na cewa business ta a ɗakinta ne ko a rauda ne ko a dun daidai kar a san inda yake, amma za a sani nan gaba. Kuma wannan yana in dalla alashin ya nuna cewa a ainihin akwai wani abu da ya faru a sanadiyan wafatinta, don ta yi wasiya, ta ce daga cikin wasiyanta kada ya yadda ɗaya daga cikin mutanen da suka zalunce ta su yi mata sallah. Don haka shi da mutum shida, su bakwai suka yi mata sallah. Har ma ruwa ya zo su wa'annan wa'anda suka tsaya tare da Ali aka yi sallah ɗin nan cikin sahabbansa, to albarkacinsu ake ruwan sama. Har ma in ka faɗo su ana wuyan ruwa aka yi tawassuli da su, yanzu sama za ta yi ruwa. To da yake ba tarihin muke so mu bayar ba, domin kamar da ke ce muku yanayi ba zai ba mu dama ba. Yanzu ma magariba ta yi, za mu tashi mu yi sallah, kuma ba zai yi ainihin mu warware labari ba, labarin ba zai yi ba. Amma lokaci ne da za mu samu mu jajanta ma juna, domin tarihi ba fa zai yi ba. Kuma na san so da kamar da mukan ce lokacin da duk muka zo muna magana, mukan la'akari da cewa maganan nan fa da muke yi, duk da muna yi da 'yan uwa ne wanda suka yarda da abin da ake faɗa, akwai wanda za su ji na jin kwakwaf, kuma wasu suna ji za su antayo ashar, za su antayo ashar, ko kuma su ce ai an ce a kama baki daga abin da ya faru tsakaninsu. Jai da kama bakinka, wai don ba za ka saɓe sanin waye mai gaskiya ba. Duk cikansu 'yan aljanna ne, duk kuma suna da gaskiya. Sai ra'ayinka ne, ka riƙe ra'ayinka, kama bakinka, ba ruwanka. Amma in ka ji ana faɗan ga abin da ya faru, kar kuma ka ce me yasa za a faɗa. Wasu sun ce me za a faɗa, to me yasa aka rubuta? Me yasa a littafan Ahlus sunna aka rubuta? Me yasa aka rubuta hadisin cewa Fatimatu bid'atun minni, man abghadaha faqad abghadani wa man ardaha faqad ardani? Duk kun rawaito, kuma kun rawaito cewa ainihin ridallahi ma'a rida Fatima kai tsaye, wa bughdillahi kuma ma bughdiha. In Fatima ta ki, Allah ya ki, in Fatima ta so, Allah ya so. Akwai hadisi da ke cewa akwai Allah yana da bayi da in so so sai so, in sun ƙi sun kai wannan zirwa na wilaya akan cewa son su son Allah. To kuma wayan zaka ga har mutasawwifa in suna lissafin kudubai da manya-manya, duk sai kaga sun ce duk cikansu sun gangaro daga Fatima, suna sa ta a farko ma. Mu ma sa Amirul Mu'minin ya fita, tana da daraja, amma Amirul Mu'minin ya fita. Da na hadisi da ya fa in manzo Allah ya faɗi daraja sai ce mijinta ko ma ya fita. Daga manzo Allah sai mijinta, sannan sai ita. To kuma kuna da ruwaya da aka ce Ta yi fushi da waɗansu mutane, har aka ce innaha matat wajidatun minhuma, ko kuma min fulanin wa fulan, yana cikin sahihin wajidatun minhuma. Kuma ta kama ba masu hujja, in na gaya muku hadisin da kuka san manzo Allah ya faɗa, za ku gaskata ni? Suka ce za mu gaskata ki. Suka ce, ta ce to kun san manzo Allah ya ce yarda na na tare da yardansa, in na yarda ya yarda, in na ƙi ya ƙi. Suka ce wannan ba ɗaya ba bai mun ji manzo Allah ya faɗa ka. To kun san kuma ya ce yardan Allah na tare da yardan Fatima, fushin Allah na tare da fushin Fatima. Suka ce mun ji wannan ba ɗaya ba ɗaya faɗa. Ce to, ta ce to lallai na yi fushi da ku kuma ban yarje muku. Tana faɗin wannan ko kallon su ba ta yi ba, tana faɗin ta juya fuskanta ne tana duban bango. To duk kuma suna da ruwaya, shine abin da ban alajibi in ka ce to duk kama bakinka, karanta ka kama bakinka, saboda haka aka ce ka kama bakinka, sai ka karanta ka kama bakinka kai shiru. Amma in ka ji wani yana faɗa, kar ka ce ƙarya yake, sai ka ce ni dai ba zan ce komi ba, an koya mana mai gumu da baki, kaga bakin nan na gum, kaga ka huta, ko ba ka ba ne? Yawwa. Amma kar ka ce ƙarya yake, in ka ce ƙarya yake ka ɗauko bauta babba. Akwai wani da sun shekarun baya, na jin ban san shekarun ko ya kai na ba, ko ya kai 30 ko ya ma wuce. To sai aka gaya ma wani malami, aka ce kaji wancan, ana nufin wani mutum shi zaga ke, kaji ya ce kaza, ka ce kaza, wani sai ce to wannan abu gaskiya haka din ne, to amma ka san ba ana faɗa ba ne, to amma tun da ka ji ya faɗa ya isa ya faɗa ne. So sai ya ce kaga irin wanda abin da ya kama kai sai ka shiru da bakin ka, ka huta kawai. Amma ka ce mana ba haka ba ne, to nan ne fa matsalar take. To wasu suna ƙoƙarin suna cewa san ba haka ba ne, ko kuma zai sa ba wani ya cewa eh an san wannan abubuwan sun auku, to amma mene amfanin faɗan su? Mene amfanin faɗan su? Ai ba da amfani, tunda abubuwa ne masu tada hankali. To abin da muke ce, ko ba ku san irin masiban da ya dubi al'ummar nan sakamakon wannan ba. Sakamakon wannan ne wannan al'umma ta faɗa cikin musibar da ta faɗa har yanzu. In kuma ka ce mana ai tarihi ne a bashi ya wuce, sai mu ce maka ai haka nan ne kuma ai komai ma sai har addini ma gaba ɗaya sai a tattara aji zan tarihi ne. Kuma tun da addinin ta wajensu ya gangaro mana, to lallai abin da ya faru da tsakaninsu dole ya shafi addini. Saboda ba ka son ka tantance ne, saboda kai akwai wanda kake so ba ka son a taɓa su, saboda ka ce to a yi shiru. Ba mu ban kai shirun ka yafi maka alkhairi, sai kai shirun. Amma in aka ji an faɗa ka ce ba haka ba ne, to ka ta gaskiya. To kuma kan ce kullum abin da muka ji tsoro dangane da abin da kan faru, a ce an yi kaza an yi kaza, muna jin tsoron wani wanda in yi ji zai karyata ne. Ko mutum Imam Zainal Abidin ne ke cewa ainihin mukan so mu gaya muku gaskiyan al'amari, amma muna gudun kada ku karyata mu. In kuma kun karyata mu, kun karyata annabi ne, kun karyata annabi kuma kun karyata Allah ne. Sai wani ya ce faɗa za mu gazgata, sai ya faɗi wata magana, sai mutum ya ce fashe da dare, ce a wannan ba zai yi wa. Ce to kaga abin gudun kenan. Ka ce lokacin da wannan mutumin ya mutu sai aka ji an ji kururuwansa a kabari sosai, yana ya kai cansa ya karyata annabi. To ka gani kenan. Har ka kuma Amiru mai yakan ce, yana cewa ainihin ku magana da mutane daidai gwargwadon hankalinsu, ko kuna son su karyata Allah ne. Saboda wani lokaci in ka gaya mutum magana yana iya gawa kai kake da laifi, saboda mene kai baka iya faɗa ba, sai ka gaya masa gatsar. Don wasu na ganin kamar burgewa ne su faɗi maganan gatsar, kuma su kansu in ma sun shirye din, inda wannan gatsar din aka yi musu za su shirya ba.
Saboda haka dole ka yi magana mutane da tausayi. Ba burgewa ne ka faɗi magana gatsar ba. Mukan ga wasu a rubuce-rubucen sukan rubuta gatsar har da wannan wani kaza, su faɗi sunan naki, su faɗa wasu ci haba kai da an maka haka za ka gane. Ana ƙoƙari a shiryatar da mutane ne, ba a ɓatar da su ba. In ya zama kai sanadiyan baka yadda baka iya magana ba, kai maganan da ya zamana sanadiyan wani maimakon ya shirya ya ɓace, kana da laifi. Domin manzon rahama da kyakkyawan usulubi ya isar da saƙo zuwa mutane, yayin da magana da mutane marhala marhala marhala, da magana kuma da mutane da daidai gwargwadon darajojin fahimtarsu. Shi ne fiyayyen halitta a wajenmu, ba tantama dangane da wannan. Amma kun ga da zai zo ya ce mu mutanen Quraysh farkon yin da'awan, sai ce kun gan shi nan? Su ce eh. Sai ce ai shine duk fiyayyen halitta, duniya ma sama da ƙasa saboda Allah ma ya saboda shi. Me za su yi? Za su fashe da dariya su ce kai ɗin nan. Amma ba nan ne tushe ba. Gane manzo Allah ba zai ba sai ka san Allah. Sai ana ta ƙoƙarin nuna musu Allah su fanci. Sun sun ce suna da iyayen giji, sai aka nuna musu rashin kasantuwan wannan Ubangiji ta da barbari, su gane cewa wannan bai cancanci ya zama Ubangiji ba, har su gane waye Ubangiji, sannan su gane waye manzon da ya haka haka haka. Kuma wanda suka imani, suka sha ruwan imanin sosai, kuma su kuma sai a ga musu maganar da su kuma wani ba zai iya fahimta ba, amma su za su iya fahimta. Kowane a daidai gwargwadon fahimtarsa ake magana da shi, daidai gwargwadon hankalinsa da iliminsa haka ake magana da shi. Saboda haka mukan ce to muna kan ji tsoro tsoro biyu, na sha faɗan wannan, muna tsakanin tsoro biyu: tsoron ɓoye gaskiya da ɓoyen fitinan mutane. Za ka ɓoye gaskiya ne ko za ka faɗi gaskiya ne mutane su fitinu? To sai ka yi bayyana bayyana, baka ɓoye gaskiya ba, baka kuma fitini mutane ba. Wanda ke da bukatan shirya, in yana son bukatan shirya, kamata ya bi ta hanya a hankali har ya fahimta, ba nan da nan da ya ji abu ya faɗa da abin. Amma wasu na san faɗa da abin suke yi, da muranan suna ta faɗa ne da abin. Amma yanzu lokaci ya yi, hawa sun fara sa ayoyin tambayoyi. Abin da muke jin tsoro din wannan, kila wayannan mutanen in suka gano su ba za su yi sofa sofa ba, su ma za su irin gatsar gatsar ɗin nan. To amma da idan mutum aka ahala shi ya fahimci abu, ya fi alkhairi. Alayi halin muna batu ne akan cewa wannan lokaci ne da dole mu lura cewa ita al'umma nan ta shiga wani mawuyacin halin da ta faɗa sakamakon wayannan masa'ib. Wannan abin da aka yi ba zai zama haka nan kawai ba, ai an yi ne saboda a kauce ma wani abu. Me yasa aka yi ma duk Sayyida Zahara wannan abin? Ai an faɗa, su ban sun faɗa, in ma kana musu ori sun faɗa, sun ce ainihin abin zai kubuce musu ne, sun karɓi shugabancin da ba nasu ba, kuma suka ga cewa ainihin abin zai iya kubuce musu, saboda haka suka sa duk ƙarfin da su sa. Akwai wata wasiƙa da Mu'awiya ya rubuta ma Amirul Mu'minin, ya ce ka ɗauki 'yar manza Allah cikin wasiƙa, ka ɗauki 'yar manza Allah ka ɗora ta akan jaki, ka zagaya birnin Madina, baka kana neman goyon bayansu, baka samu magoya ba sai mutum huɗu rak, kuma aka sa maka igiya a wuya kamar yadda ake sa ma raƙumi ragama, aka ja ka kiriri a ƙas, aka kai mu baya. Wasiƙa tana nan cikin wasiƙoƙi da Mu'awiya ya rubuta. Sai shi Amirul sai ba shi amsa, ya ce kana tsammanin kana suka ne, amma sai ka yabo. Wannan abin da ka ce an yi mani gaskiya ne, amma saboda haƙƙina ne aka ɗauka shi yasa. Wanda aka bayan sa yi hakan. Da shi ba kowan kowa ba ne, mene zai sa a mishi wannan? An naɗa sabon sarki. Akwai wani zagi, kun san zagi ko? Akwai wani zagi, bari in ce mishi ba ma sarkin zagi ba ne, Shine ainihin mai yanko ciyawan dokin sarkin Zagi. To bai yarda da sarki a naɗin ba, to sai an kira shi an ba shi haƙuri. Ka lura fa, kai ne kake yanko ciyawan sarkin Zagi, to yanzu ka ce baka yarda da naɗin sabon sarki ba, kai haƙuri. Kun ga wannan zai yiwu? Yau to shine wane har da ake bukatan yardansa kafin a naɗa sarki? Ai ba kowan kowa ba ne. Yawwa, in kaga ana rigima da wani akan cewa lallai sai yarda sarki ya zauna a kujerar nan, to shi ne ya kamata ya zama a kujerar. Ya za ka gani aka cewa lallai in ba maganinsa ba, sarki ba zai zauna daram a kujerar nan, sai an kawar da shi. Ta kai ma ka san ashe haƙƙinsa aka ɗauka. Yawwa, in ba ka ba mai sai a manta da wani ba kowan kowa mai a damu da shi har a sa masa ragama a ja shi kirir kamar raƙumi, har a zauna a kan ƙirjinsa. Akwai wanda ya zo a kan ƙirjinsa ya faɗi wannan har ya ce masa kai dan wance, ya ce da wani ne ya ce ma dan wance ba da ba na yadda ba, don akwai wanda ya ce mashi dan wance din ya ji zafi. Sai shi Amir ya ce su ƙyale su, ya ce ku daina faɗin wa'annan magana. Shi to kaji mai gidanka ya ce ka daina irin wannan. To kun ga irin wannan a lokacin da ake ganin cewa me yasa aka yi haka nan, sai aka ce maka to ai dalili saboda an ƙi bin abin da annabi ya ce a yi. Duk shi ne janyo wannan, ba za a bi ba kawai. Da kuma an bi da al'umma ta fita fes. To da ba abin ba sai aka shiga halin da aka shiga. To yanzu wanda Allah ta'ala ya sa suka san me yasa, me ake sa ake rufe wannan, akwai abin da annabi ya bari, akwai ilimin da ake so in an bi wannan shi za a shirye da wannan ilimin, amma ba ana so a rufe. To an kuma rufe din, kun ba a son ka sani. To in ka sani ba aka ga alhamdulillah. To wannan abin da aka rufe shine ainihin bisa ta goma shi na Allah ta'ala ya sa muka sani, muka san ashe akwai turas da aka bari na ilimi wanda annabi ya bari, wanda ake ƙoƙarin ba za a bi ba, saboda in an bi zai taɓa mulkin wasu mutane. Amma idan aka rufe, kaga su sai mulkin su ya tabbata. Yawwa, amma a matsayinsu sai an je lahira a gani, ba ma lahira ba, za akwai rici ai lokacin Imam in ya zo zai ɗago wasu mutane, zai dawo da su, za su gaya mutane gaskiya, ga su su ne ɗin, su ce haka aka yi, manzo Allah ya yi wasiya mun ƙi mu bi, mu ne kuma muka yi kaza, muka yi kaza, muka yi kaza. Banda wannan ma za kun ga yanzu muna kallon ba ana yin fim ba yanzu a nuna abin da ya faru. To in Imam ya bayyana, to ba fim za a yi ba, za a ga reality ne karara, ba fim ba. Kaga fim an kwaikwaya ne ko? To shi wannan reality za a gan shi tsare, domin duk abin da ka sani yake kewaye da mu, har ƙasa duk suna tafin komi. Ba za a dan adam ya fara ganowa ma ashe duk abubuwa na tefin, to ƙasa sararin samaniya ma duk na tefin. To sai a gan shi, ba wai a sa maka a fim ka aka kalla gashi yana aukuwa. In Allah ya so ya nuna maka kuma abin da ke faruwa ma, ko yanzu ya nuna maka. Ana taɓa ganin wani abin da ya bani mamaki da na saurara ne, ana kallon a mubashir, ana magana da ina jin Alkautsar ne, ana magana da Sheikh Kaurani ne, ana magana, ana bugo masa waya. Na ji na taɓa ku labarin wannan labarin. Ana bugo masa waya yana ansawa kai tsaye. To sai wata mata ta bugo waya da jin daga Kuwait take, ta ce daga Kuwait take, ta ce ita Ahlus sunna ce. To sai ta istifsari, sai ta zama tana bin mazhaban Ahlul Baiti. To sai suka je ziyara tare da wasu gungun mata, yar uwanta, suka je ziyara lokacin 40. Sai suka je Karbala. To lokacin Karbala tana shaƙe da mutane.
Suka yi suka yi su shiga haramin Imam Hussein ya gagara saboda yawan mutane. To a lokacin sai suka wuce Kufa, suka je can Kufa da sauƙi da aka gama, daga baya sai suka dawo Karbala ɗin. To a lokacin ta iya shiga haramin, sai ta ga mutane suna wa'yansu abubuwa wanda ita a koyarwar da aka yi mata a baya wannan abin sunansa shirka. Sai ta ce kai ya kai, ko dai na bar addini sai ne na koma wata hanya. Sai ta ce ma yar uwanta, wance ni fa na sa shakku akan al'amarin nan, ko dai mun bar sahihin hanya ne mun kama wata hanya. Sai ta ce to ki roƙi Allah, ki roƙi Allah, Allah ya nuna miki yau ya yi miki sha miki ki gane gaskiya. Sai ce ni dai ba zan roƙi kabari ba. Ce ai ba na ce ki roƙi kabari ba, na ce ki roƙi Allah ne. To sai ta ce, sai ta addu'a ta ce Allah ka yaye man shamaki, in mana abin da ake nan gaskiya ne Allah ka nuna ma. Sai ta ce sai na ga wata mata ta zo, ban san ta ba, sai ta ce mana zo. Sai na ce mata mu zo mu je. Sai ce mu je ina? Sai ce ki ga abin da kike so ki gani. Ta ce ni ban gane mata. Na ce na bi ta dai, na ce da na bi ta kan muna shiga wani wuri kawai sai na ga Karbala lokacin da ake yaƙin. Karar gashi kawai sai na ga mu koma Karbala ne, na ga ce na ga Sayyida Zainab tana gudu, na ga ana fil, ta ce ta dinga ba Karbala sosai, ta ce ta yi ta kuka, ta yi ta kuka, ta yi kuka, sai gashi ta dawo. To kun ga wannan abin da ban alajibi a ce mutum an nuna mashi abin da ke faru din ma ya ta ce ita Karbalan ga ta a Karbala din a lokacin da ake wannan yaƙin. Allah mai iko na kan wannan. Sai mun ce ah ya za a karance to aka ce maka Allah ya abu abin mamaki ne. Yawa kawai shi ita ba kaga ba fim ta gani ba, da reality ta gani sosai, hakikatan abin ba abin da ya faru sai aka maishe ta zamanin ta ga zahiri, sannan aka dawo da ita wannan zamanin kuma. Zaka fa kamar da zaka ji manzo Allah yana ba da labarin ya ce kamar ina gani abin da zai zo ne, amma an nuna mashi ya zo, an nuna masa matashin kiyama har ya ga ana zuwa gashi ana, saboda bai zo ba amma an nuna masa ya zo. A gane, saboda haka abin da ya wuce za a iya kawo maka shi, wanda ma zai bai zo ba ma za a iya kawo maka shi. Allah mai iko ne kan komai. Don Allah sai ita matan sai ta ce, ina sauraron matan ne a tana magana, sai ta yi ta kuka, ta yi ta kuka, ta yi ta kuka, sai gashi wannan matan ta dawo da ita kuma sai daga kawai sun dawo cikin masallacin. Sai ta ce ma ta yar uwanta ita ba abin da ta gani kuma, ce ga fa abin da ta gani kuma yanzu ita an nuna mata hakika ne ba an ba ta labari ba. To ka san wanda aka jarrabe shi nuna masa hakika, kaga shi an yaye masa shamaki, in ya musanta kuma to kaga bai da uzuri. Yawa. To kamar da ce za mu dama dai jaje muke mun bayan sallah za mu dan karkare da ƙarin ɗan bayanai, sannan kuma yi addu'a insha Allah. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyina Muhammad wa alihi tahir.